A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum. Kar ku manta, har yanzu dai muna nan a cikin wannan shirin da muka ƙirƙiro muku na amfanin 'ya'yan itatuwa, wanda mun yo muku bayanai cewa ba wai kawai za a zo a yi ta cewa kaza na maganin kaza ba, a'a, za mu zo za mu dinga zuwa muku da abubuwa da hujja, kuma idan akwai side effect na ɗan itace ko waɗanda bai kamata su yi amfani da shi ba, za mu yi muku bayanan shi insha Allahu rabbi. To a yau insha Allahu wannan shiri ya zo muku akan amfanin 'ya'yan itace na dabino, ɗan itaciya mai albarka dabino. Watan shi dai dabino yana ɗaya daga cikin itace mai albarka wanda Allah ya yi pointing ɗin shi a cikin Alƙur'ani, musamman idan muka duba a cikin, in ban manta ba, Suratul Maryam aya ta 25 zuwa ta 26, da Allah yake mata bishara a cikin Alƙur'ani mai girma cewa ta girgiza ga wannan dabinuwa, itaciya mai albarka, zai zubo shi dabino. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlatin tusaqit alayki ruɗaban janiya kenan, wanda Allah yake cewa ita Maryam kenan bayan ta haifi annabin Allah mai girma, ma'ana Annabi Isa, Allah ya ƙara masa yadda kenan. Allah yake mata ce bishara cewa ta girgiza wannan dabinon, ‘ya'yan itaciya za su faɗo masu albarka domin ta ɗauka ta ci, domin idaniyanta su yi sanyi, jikinta ya samu ƙarfi. A nan abin da ya sa na kawo reference da wannan aya ta 25, in ka je ka duba Ƙur'ani, zuwa ta 26, a kan baiwa ne da shi dabino ya samu. Ma'ana baiwa, irin baiwar da ke cikin dabino na ga cewa. Sannan kuma kaman akwai wani malami Ibn al-Qayyim al-Jauzi wanda ya kawo a cikin Kitabu Ɗibbin Nabawi da ya rubuta akan amfanin shi kanshi dabino, wanda ya ɗauko ya kawo daga Annasa da Ibn Majah, wanda ya ɗauko cewa daga hadisi, akwai hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Ummul Muminin kenan, mamar muminai gaba ɗaya, Allah ya ƙara mata yadda, wanda ta kawo cewa ta ji daga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ci ɗanyen dabino da kuma busasshe, domin me? Idan shaiɗan yana samun fushi yayin da za ka yi wannan haɗin, domin akwai albarka a ciki. Ku je ku duba wannan littafin, akwai bayanan suna nan da tsayi. Abin da ya sa ba za mu kawo su dalla-dalla ba saboda lokacin ba zai isa mu yo bayanai yadda ya kamata ba, duk da wannan introduction ne. Mun ɗauko muku amfanin shi dabino da kuma shi wannan na daga ɗanyen dabino da busasshe. Ba ana nufi ɗanye green ba, a'a, ɗanye da ya nuna fresh, shi wanda akwai za ga wannan ɗanyen dabino muna kiran shi ɗanye, amma ya nuna domin yana da zaƙi, bai bushe ba. Akwai kuma ɗanye cancan wanda yake shi ne kalan green kenan, kore kore kenan, wanda shi ɗanye ne wanda shi kwata-kwata bai kai ga mataki ya zama yellow na wancan nunan da ya yi ba. To don haka dabino kusan kenan akwai yana mataki kala guda uku ne, domin yayin da yake kore bai yi ƙwallo a ciki ba, ko kuma ya fara ƙwallon bai da ƙarfi. Yayin da ya kai matakin yellow shi ne wanda ya balaga, a can yana premature kenan, bai kai ga ya isa ba. Shi ɗan ake magana, fruit kenan, ba wai bishiyan ba, domin har sai ta balaga. Dabino a ƙa'idarta takan kai shekara 5 kafin ta fara ‘ya'ya, duk da yanzu lokaci ya zo dabino akwai ma na shekara 1 saboda sinadarai da kuma wasu abubuwa da na zamani da ya kawo. So haƙiƙa idan har dabinon da ake nufi a mataki na wanda muke kiran shi ɗanye da kuma nunanne wanda ya bushe gaba ɗaya, dukkansu wa'innan dabino su ne wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a wancan hadisin na Sayyida Aisha da ta kawo, Allah ya ƙara mata yadda, cewa idan har aka ci su, Manzo Allah ya yi umarni da a ci wannan dabinon. Wanda daga cikin a wannan littafin dai akwai likitoci na Musulunci wanda suka ce lallai haɗa wannan dabinon yana da matuƙar amfani, da ɗanyen da busasshen, a cikin jiki, domin Ka ga wancan busasshe ne, wancan kuma ɗanye yana da guntun ruwa. Idan su kuma sun kalli ɗabi'a, akwai shi ɗabi'a na dabino, akwai ɗanye ne da bushi, musamman yayin da yake mataki na ɗanyantaka. Idan kuma ya kai ga ya bushe, yana da ɗabi'ar zafi da shi da kaman danshi kenan, humidity kenan, wannan ɗabi'ar kenan na zafi ɗin. Yana da ɗabi'a guda biyu, a ɗanye ga ɗabi'arsa. Idan ka haɗa wa'innan ɗabi'an, za su iya balancing ɗin system sosai. Amma kuma idan muka koma reference a cikin wancan aya ta 25 na Alƙur'ani da aka umarci Sayyida Maryam, Allah ya ƙara mata yadda, da ta ci ɗanyen dabino, ya fi amfani fiye da busasshe. Domin shi Ƙur'ani likitan likitoci ne, duk wani likita ya gama hauragiyarsa, ya gama tsarinsa, Ƙur'ani ya riga ya gama haɗe komai, domin akwai hikima da Allah ya pointing ɗin wancan ɗanyen, ba kuma ɗanye na green da ake magana ba. Duk da shi ma a cikin wannan littafin an kawo shi, idan kuka duba reference za ku ga wannan. Domin abin da ya sa muke ba ku reference, duka muna kan introduction ne domin mu haɗa muku da kuma bincike na zamani wanda bai saɓa wannan kan turbar da muke kai ba, insha Allahu rabbi. So haƙiƙa idan har za a samu ɗanyen dabino, shi ya fi alfanu. Yawwa, shi ya fi alfanu a cikin jiki, yakan taimakawa. So daga cikin, domin shi dabinon nan da kuke gani shi ne wanda a binciken zamani ya haɗa six classes of food gaba ɗaya, ba ma six ba, har zuwa nine, ya kai guda tara amfanin abubuwan da yake ɗauke da shi, tun daga su carbohydrate, su vitamins da dukkanin wasu classes of food da aka ambata, ya ma ƙaro da wasu, domin akwai phenyl acid ina ga, wanda shi yana taimakawa garkuwan jiki da sauransu duka a cikin wannan dabino idan kuka duba. Domin haka shi yasa mutum zai iya rayuwa da dabino na tsawon lokaci ba tare da ya ci abinci ba. Domin idan mun duba, akwai sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka rayu da dabino, wanda suke cin dabino, rabin dabino, kuma su rayu kuma su wadata, kuma Allah ya ƙosar da su kuma su zama masu cikakkun lafiya. Daga cikin amfanin dabino, idan har mutum, zan lissafo wasu amfani da yake, idan mutum yana yawan amfani da dabino, zai samu ƙwarin ƙashi. Hasali ma likitoci na Musulunci suka ce ba zai ringa yawan ciwo irin na tsufa da ake yi ba idan kuka yi bincike. Ma'ana yana ƙara ƙwarin ƙashi. Daga cikin amfani na dabino, yana magance matsalar ulcer. Sai dai yana magance matsalar ulcer. Daga cikin amfani na dabino, yana sa fata ta yi kyau, ta yi fresh. Idan uwa tana amfani da shi ko kuma idan ta haihu, musamman ta ci ɗanyen itaciya kamar yadda Nana Maryama ta ci, Allah zai kiyaye ta daga laulayi irin na bayan haihuwa da ake, da jin nauyi da jin kasala da ciwuwwuka. Sannan wannan jini da zai ta naci ya dinga, ba zai zarce ƙa'idarsa ba, idan zai fita cikin sauƙi, zai wanke system ɗinta, ya wanke jininta. Kaɗan daga cikin amfanin dabino, amma za ku ji mu a karo na gaba insha Allahu rabbi da wannan fa'idodi masu albarka, masu amfani insha Allahu rabbi. A jama'a, ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka. Idan wannan shine farkon ka na shiga wannan channel na Mai Godiya Online TV, kai ƙoƙari ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa. Insha Allah duk lokacin da muka sako fa'ida mai amfani, za ka ji ta faɗa wayarka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.